Wata kotu a Afirka ta Kudu ta yanke wa shugaban jam'iyyar hamayya mai ra'ayin riƙau Julius Malema hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari bayan da ta same shi da laifin harba bindigar yaƙi a wani taron gangami shekaru 8 da suka gabata. Ɗaruruwan magoya bayan shugaban jam'iyyar ta EFF sanye da jajayen tufafi sun taru a wajen kotun yayin yanke hukuncin a wannan shari'a mai cike da cece-kuce. Alƙaliyar kotun Twanet Olivier ta ce Malema mai shekaru 45 ya keta dokokin mallakar makamai da gangan lokacin da ya harba bindiga sama a taron jam'iyyar EFF a shekarar 2018. Ta ce abin da ya aikata ba da gangan ba ne ba ko kuma wani abu da ya faru bagatatan, abu ne da ya shirya aiwatarwa a taron. Lauyoyin Malema sun ba da kariyar cewa ya yi harbe-harben ne kawai don nuna murna da zagayowar ranar jam'iyyar. Gwamnati ta nemi a yanke masa hukuncin shekaru 15, wanda shine mafi tsanani bayan da aka same shi da laifin a watan Oktoba. Tuni dai lauyoyinsa suka nuna cewa za su ɗaukaka ƙara. Jam'iyyar EFF, wadda ƙanƙanuwa ce amma tana da ƙarfin faɗa a ji, ta ce wannan shari'a yunkuri ne na rufe bakin shugabansu wanda ya shahara wajen gabatar da jawabai masu zafi. Magoya bayan jam'iyyar sun yi barazanar gudanar da zanga-zanga idan har aka tura shugaban nasu gidan yari.